الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوه في هذا الشهر وهو شهر التقوى، لتنالوا ما عند الله تعالى من الخيرات والبركات، فإن لله تعالى نفحات في أيام هذه الدنيا، والله يحب أن يتعرض العباد لنفحات ربهم، فتعرضوا لنفحات ربكم بتقديم أعمال صالحة، والله يعلم المتقدم ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين، جعلنا الله وإياكم من المستقدمين. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah domin shi ne tsira a duniya da lahira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa furƙani, kariya da tsari, sannan ya yafe masa zunubansa, kuma ya girmama lada a gare shi. Muna cikin watan da ake tsoron Allah a cikinsa, watan da aka keɓance shi da ibadar da take kaiwa ya zuwa ga tsoron Allah, watan Ramadan. Muna Juma'a ta biyu a cikin wannan wata mai albarka, wanda idan wannan wata ya cika bai yi nukusani ba, wannan ita ce Juma'a ta biyu cikin Juma'a guda biyar da za mu yi a wannan wata. Idan kuma watan ya yi nukusani, to Juma'a huɗu za mu yi, ta biyar ta zamanto ranar sallah. Yana da kyau wato mu tunatar da kanmu a kowace Juma'a daga cikin Juma'a da suke zuwa a cikin wannan wata mai albarka akan girman falalar da ke ciki, saboda dukkan abin da ya tara hanyoyin falala masu yawa, to bai cancanci musulmi ya gafala daga irin waɗannan lokuta ko irin waɗannan wurare ba. Don haka Juma'a irin wannan ta haɗa falalar ranar Juma'a, kuma ta haɗa da falalar ranar watan Ramadan, rana a cikin watan Ramadan. Saboda haka falala ce da haske akan haske. Mu tunatar da kanmu, ‘yan uwa musulmi, cewa dukkan wata ibada da dukkan wani abu da Allah ya shar'anta, to Allah ya shar'anta shi ne domin hikimomi masu girma da kuma samar da maslaha mai girma. To haka wannan ibada take ta azumi, Allah ya shar'anta ta domin hikimomi masu girma. Daga cikin waɗannan hikimomi akwai hikimar karya sha'awar ciki da karya sha'awa irin ta farji, wanda ita sha'awa yayin da ɗan adam ya karya ta, to Allah yana buɗe ma zuciyarsa wato ƙofofin karɓan haske da yake zuwa daga Allah, da samun ɗaukakar daraja, da samun ƙarin tsarkin zuci, wanda wannan zai sauƙaƙe masa samun taƙawa daga Allah jalla wa'ala. Daga cikin hikimomin wannan ibada akwai ibadar kyautata ma mabukata da waɗanda suke cikin yunwa, wanda su a rayuwarsu kowace rana ba kawai ranar Ramadan ba, ranar yunwa ce da kishi. To tunawa da halin da mutum yake da irin waɗannan bayin Allah suke ciki, wannan zai zaburar akan mutum ya yi ihsani a gare su a sauran kwanakin shekara. Daga cikin hikimomin shine Allah a cikin falalarsa yana so, da yake shine Allah Ar-Rahimu mai ihsani, yana daga cikin abin da yake so ya ruɓanya ladan bayinsa ta hanyar yi musu ihsani daga gare shi, wanda da shi ne za su samu darajoji maɗaukaka a wajensa, kuma da shi ne za su samu yafewar kurakuransu, wanda ko da aikinsu ya karanta ga barin cimma wannan martabar, falalar Allah ta hanyar ruɓanya aiki, ruɓanya ladan aiki da zai yi musu Sai ya kai su ya zuwa ga waɗannan martabobi. Daga cikin hikimomin shine su ayyukan ibada haske ne wanda da su ne bawa yake fita daga cikin duhu ya zuwa ga haske. To mu a cikin wannan rayuwa tamu da fitintunu suka yi yawa, dufai sun yi yawa a cikin rayuwarmu, ga duhun kafirci, ga duhun dujalanci, ga duhun fasikanci, ga duhun zalunci, ga duhun bid'o'i, ga duhun soyace-soyacen rai, ga duhun 'yan kanzagin shaiɗan da suke ƙoƙarin, wato da suke aiki dare da rana domin su fitar da mutane daga cikin hasken da suke da shi, daga cikin hasken da suka samu komai ƙanƙantarsa, ya zuwa ga cikin dufai, kamar yadda Allah ya ce waɗanda suka kafurta majibintansu su ne ɗagutu, wato shaiɗan, suna fitar da su daga cikin haske zuwa ga dufai. To albarkacin waɗannan ibadu da Allah yake shar'antawa a lokuta irin masu alfarma kamar wannan wata na Ramadan, sai Allah ya fitar da bayi daga cikin waɗannan dufai ya zuwa ga haske. To domin samun waɗannan irin wannan maslaha da kuma irin wannan tabbatar da irin waɗannan hikimomi a cikin rayuwar musulmi, aka shar'anta waɗansu ayyuka waɗanda suke tare da azumi, tare da cewa shi kansa azumi a ƙashin kansa aikin ibada ne da yake nisantar da mutum daga dukkan sababin da zai kai shi zuwa ga azabar Allah, domin yayin da ya nisanci sha'awa, to Allah zai buɗe zuciyarsa ya zuwa ga karɓan hasake daga gare shi. Daga cikin ayyukan da aka haɗa aka gwama su tare da wannan ibada ta fuskar mustahabbanci, akwai tsayuwa ta dare a cikin sallar tarawih, sallar asham da kuma ƙiyamul layli, da yawan karatun Alƙur'ani, da yawan addu'a, da kuma yawan ayyukan sadaka da kyautatawa ga mabukata. Daga cikin keɓantattun wannan sadaka akwai wato bayar da abincin buɗe baki ga masu azumi. Daga ciki kuma irin kwaɗaitarwar da malamai suka yi ma al'umma kan su sanya fitar da zakkarsu a cikin wannan wata, saboda abin da yake samuwa na ruɓanya lada. To ita wannan ibada, daga cikin hikimomin da kuma ake ganin tasirinsu a cikin rayuwar ɗan adam shine yanda musulmi suke zai yi yake mu'amala da mutane. Babban abu a cikin wannan shine tsare harshe, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai bar maganganu waɗanda suke na ƙarya, na yasassun maganganu ba, da aiki irin na ƙarya, to wannan da kuma wato da kuma arrafasu, wato aikin kwarkwasa da abin da yake motsa sha'awa, to Allah ba shi da buƙata mutum ya bar abincinsa da abin shansa. Daga cikin abin da ake gani na tasirin azumi shine tsare gaɓoɓi. Don haka a ranar da mutum yake azumi, to kada wato kada ya saki harshensa a cikin mutuncin ɗan uwansa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribar da tafi komai muni shine mutum ya saki harshensa a cikin cin mutuncin ɗan uwansa musulmi ba tare da haƙƙi ba. Abu Dawud da Nasa'i da Imamu Ahmad suka ruwaito shi daga hadisin Sa'id ibn Zaid. Daga cikin abin da ya ake ganin tasirinsa a cikin azumi shine barin algus da kamewa da kame cuta da sharri daga mutane. Don haka ne da aka gama ambatan hukunce-hukuncen azumi a cikin Alƙur'ani, ayar da ta biyo baya ita ce ayar da ta tsoratar akan cin dukiya ba da haƙƙi ba. Saboda haka kada ka je kana hana kanka ci da sha, amma kuma kana cin haram ta hanyar algus da cutar da bayin Allah da kuma wato da kuma sauran hanyoyin sharrace-sharrace a cikin cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba. Abin da ake nufi da mai taƙawa, wadda aka shar'anta wannan ibada domin a same ta, Shine wanda dukkan sauran musulmi, wanda shi kansa da mutane da musulmi da halitta baki ɗaya suke kuɓuta daga sharrinsa. Wannan shine mai taƙawa. Kai kanka ka zauna lafiya da kanka, jama'a halitta su zauna lafiya da kai, musamman 'yan uwanka musulmi. A kula da hukunce-hukuncen da za su tsare azumi. Mutum ya nisanci abubuwan da suke karya azumi, musamman wato a cikin nan shine kiyaye lokutan da ake kama baki da lokutan da ake karya azumi. Yanzu akwai kalanda da kuma lokutan sallah da yawanci suke cikin wayoyin mutane, to babu laifi a yi amfani da su wajen tsare lokuta. A guji cin abinci gab da lokacin fitowar alfijir kamar yadda agogo ya nuna. A rinka yin ihtiyatsi, ana kame baki alal aƙalla minti 5 zuwa 10 kafin lokacin da aka ce alfijir yana ketowa. Kada a ruɗu da waɗansu riwayoyi da aka ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata kan cewar ko da an yi kiran asalatu suna ci gaba da cin abinci, tunda zahirin Alƙur'ani ya nuna a yi ihtiyatsi. Kuma wannan ana maganar a halin wanda yake yana shakkar fitowar alfijir, saboda yana ɗauka har yanzu a cikin dare yake. Amma yayin da mutum ya san ga lokaci kuma yana da agogon ko yana da wayar, babu zancen shakka a gare shi. Don haka bai halatta yana da ƙudura akan yaƙini ya zamanto ya tsaya akan shakka ba. Haka zalika ‘yan uwa, musamman samari da masu sabon aure, a kiyaye wato abinda bin sha'awa da za ta kai ya zuwa ga karya azumi. Wanda duk ya kasance ya yi hirace-hirace ko kalle-kalle tare da wato wanda zai motsa sha'awa, wanda shine arrafasu, wanda Allah ya ce wanda bai bar shi ba, Allah ba shi da buƙatar ya bar wato cinsa da shansa. A kiyayi wannan, saboda abin da zai motsa sha'awa har ya kai ya zuwa ga inzali yana karya azumi kuma yana wajabta kafara a bisa ƙauli wanda yake shine ɗaya daga cikin ƙaulukan manyan malamai, shine zaɓin Imamuna Malik. Don haka a guji dukkan abin da zai motsa sha'awa, musamman ga samari, kuma musamman yayin da mutane suka ɗauki tsarin yini a cikin masallaci don gudu daga abin da zai karya azuminsu ko ya bijirar da azuminsu ya zuwa ga ɓaci, to su kiyayi abin, su kiyayi amfani da su kiyayi hirace-hirace da jiye-jiye da kalle-kalle ta hanyar waya da take biyo su har cikin masallaci. Kada mutum ya yi amfani da wannan alatu illa domin abin da yake zai zamanto masa alkhairi a rayuwarsa, ya kiyaye ibadarsa, ya kiyaye azuminsa. Kar ya zamanto ka bar sharri a wajen masallaci, ka shigo masallaci. Sannan ka kiyayi wato saɓani da faɗace-faɗace da shiga cikin haƙƙin ɗan uwanka yayin da ka zo cikin masallaci, domin kamar yadda muka ji, ainihin ribar da take mafi muni shine ka saki harshenka a cikin mutuncin ɗan uwanka ta hanyar zaginsa ko aibata shi ko yi da shi ko sauran abubuwa wanda za su taɓa mutuncinsa. A guji wannan a cikin masallaci. Kuma kar mu manta, duk da an tsare wato kangararrun shaiɗanu, sauran sabubban sharri su ma fa suna nan, domin waswasin shaiɗan yana tare da bawa a ko'ina yake. Haka zalika nafsu, san ransa, son zuciya tana tare da shi, tana zayyana masa mummuna. Sannan mata masu al'ada su kula da kiyaye azumi. Idan mace ta yi tsarki kafin hudowar alfijir, ta tabbatar jininta ya ɗauke, ko ba ta yi wanka ba, wajibi ne ta yi niyyar azumi na wannan ranar da za ta zo. Idan ba ta yi niyyar azumi ba, ko ta kama bakinta, wannan rana sai ta rama azuminsa.
Saboda haka a rinka kiyayewa, wanka ba shine sharaɗin ƙudurta niyya ba. Wanda kuma suka wayi gari da janaba a jikinsu, alfijir ya keto musu, wannan ba zai yi tasiri akan rashin ingancin azuminsu ba. Su yi niyyar azuminsu su ci gaba. Wanda kuma a cikin rana na wannan wata mai albarka ya kwanta ya yi mafarki, wanda har ya yi inzali a cikin mafarkin, ko mace ko namiji, wannan ba zai ɓata azuminsa ba, ya ci gaba da azuminsa, babu ramuwa a kansa, babu kafara. Sannan abubuwa waɗanda suke na magani da larura takan sa a yi amfani da su, kamar allura, ko da ta cikin jijiya ce, idan dai ba allurar drip ne aka yi ma mutum wanda za a sa masa ruwan gishiri ko ruwan sukari ba, wannan ba zai karya azuminsa ba, ya ci gaba da azuminsa, babu komai a gare shi. Wanda suka yi so suke neman haihuwa, aka ce dole sai ya fitar da wato maniyi domin a yi masa abin IVF, to lallai kada ya yi wannan a cikin rana ta Ramadan, illa idan ya kasance matafiyi wanda ya halatta a gare shi ya karya azumi, to sai ya yi wannan. Amma in ba haka ba, idan ya ganganta fitar da maniyi domin wannan manufa, to wannan zai karya azuminsa kuma zai iya kai shi ga gafara idan sha'awa ta kasance tare da wannan. A ci gaba da tambayar malamai bayan Allah, ga hanyoyin tambayoyi nan suna nan masu sauƙi ta hanyar wato hanyoyin sadarwa da yawan malamai da ake da su a cikin wannan al'umma. Mutum ya rinka tambaya don ya san hukuncin Allah. Wannan yana daga cikin imani, yana daga cikin miƙa wuya ga umarnin Allah. Kar mu manta, kowane mai azumi a cikin kowane rana ta azuminsa yana da addu'a mustajaba. Wannan falala ce ƙari da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wannan al'umma, al'ummar rahama. Saboda haka kada mu sake mu yawaita wannan addu'a. Wannan addu'a, waɗansu malamai sun ce ita ce addu'ar da ake yi lokacin buɗe baki. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan addu'ar ƙari ce akan addu'ar da ake yi lokacin buɗe baki, domin zaburar da mu akan cewa yinin Ramadan baki ɗaya a lokacin yini mu zabura, mu tsananta yawan addu'a domin mu dace da wannan addu'a mustajaba, bugu da ƙari akan addu'ar da muke yi lokacin buɗe baki. Mu yawaita addu'a ga kawukanmu da zurriyarmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya da al'ummar musulmi baki ɗaya. Al'ummar musulmi, haƙiƙa muna cikin lokaci mai tsanani a wannan zamani wanda fitintunu suka yi yawa. Babu abin da zai tsare mu, ya tsare zurriyarmu, ya tsare al'ummarmu in ba saukar rahama ba. To ita kuma saukar rahamar Allah tana zuwa ta hanyar roƙonsa, domin shi ne ya ce ku roƙe ni zan amsa addu'arku. Mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin jinsin addu'a, domin mutum in ya cika ranarsa, ya cika lokacinsa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan abin da ya dame shi Allah zai isar masa, kuma zunubansa Allah zai gafarta musu, zai gafarta masa su gaba ɗaya. Kada mu sake da yawaita salati a gare shi, musamman a rana irin wannan ranar Juma'a wadda take ɓanta da wannan ibada. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati a gare ni a ranar Juma'a da kuma a daren Juma'a, domin rana ce wadda mala'iku suke halartar ta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة المؤمنين وعن آله الطيبين الطاهرين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر هذا الدين واجعلنا من أنصاره يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظ بلادنا بحفظك واكلأها برعايتك وعنايتك. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال يا رب العالمين، وأعنا في هذا الشهر وفي سائر الدهر يا رب العالمين على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا من عتقائك من النيران. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأهالينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا جميعا من النار، إنك رحيم ودود. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.